Rayuwata duka taka ce, zuciyata duka taka ce. Fara'a da walwala duka suna yiwuwa ne a ta dalilinka. Shi kanshi numfashi yana harbawa ne tare da sunanka da kuma soyayyarka.
Ai Maryam, haka muke dukan mu 'ya'ya mata. Shi yasa so idan ya tashi yake ragargazan zuciyarmu da gangan jikin mu baki ɗaya.
Bana buƙatar komai a gare ka face abu ɗaya.
Zara kenan, ba zan iya haɗa taura biyu a lokaci guda in ce zan kai su. Idan so ya ma tsanani, babu abin da za ka yi. Na sha kallon hakan a wurin masoya, to kuma ta yaya za a yi na yi sake hakan ta faru da ni?
So ai duniya ne. So riga ce tana sanye a jikin kowa.
Ki yanzu ka fara buɗe naki shafin. Ba yanzu ka fara ba, za ki buɗe shafi daga nan har ɗaiɗai har zuwa 1000.
Ni kuma na ce ba na son ka, ka fita daga rayuwata.
Ina son.
Ashe dama duk nasihar da nake miki baya shiga kunnen ki, ba kya ɗauka a cikin kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me kike nufi?
Na haƙura da shi har abada.
Domin ita ɗin wace ce da me tafi sauran mata da zaka ɗau duk soyayyar duniya ka ɗora a kanta?
Kaga, ni fa ba zan iya ba wa ɗanka auren ƴata ba. Kuɗi ba fa shine abin duba ba. Ni kima da mutunci ita ce abin dubawa a gare ni.
Alhaji, wai me yake shirin faruwa da ƴata ne wanda ba ka son in sani kuma ba ka son ka gaya mu?
Ina son ki.
Ba na son.
Ina son ki kuma sai kin amince da soyayya.
Tsautsayin da yake kawo ka gare ni, to sai na illata ka.
To barka ji, ni ba in gaya ma. Wallahi wallahi na yi wa ɗana alƙawarin duk wanda yake so a garin nan, ko wace ce kuma ko ƴar waye, na yi alƙawarin zan aura masa. Saboda haka ka shirya, ka sa ido, za a yi wannan aure tare da gagarumin biki nan ba da daɗewa ba.